بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. وقهم عذاب الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkurani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarman sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Kuma cikin iyawar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a yau ne muke khatama wannan karatu na bana, da fatan Allah ya muna muwafaka alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana cikin wannan sura ta watan Suratu Ghafir, wadda muka fara ta kaman jiya. Za mu dora inda muka kwana. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan mushrikan Larabawa da suka kafirce, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wakitawa da yawo da suke yi lami lafiya, su kai su komo, su kai su komo a kasuwancinsu da sauransu, lami lafiya, kada ya sa a ɗauka ba komai. A'a, akwai komai. To shine Allah ta'ala ya zano waɗanda suka yi irin aikin su, ya Allah ya yi musu. Ba ƙaryata manzo Allah suka yi ba, to ai wasu sun ƙaryata annabawa kafin su, to yaya aka yi? Allah ta'ala ya zano mutanen Annabi Nuhu da Ahzab waɗanda suka zo bayan Annabi Nuhu, Adawa, Samudawa da waɗanda suke bayansu, kowanne sun ƙaryata manzo, suka yi ta ƙoƙarin turmuje gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya saka musu da mummunan sakamako yadda suke ƙoƙarin turmuza gaskiya watan da ƙarya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa akhadtuhum, sai na kama su. To da na kama sun, fa kaifa kana iqab, ya azaba ta take, ya riko azaba ta take. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da wannan, ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladina kafaru annahum ashabun nar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yadda ka gani ɗin nan waɗannan sun yi, to shine ya ce haka nan watan kalmomin azaba na Ubangijinka haqqat suka tabbata alal ladina kafaru, a bisa waɗannan da suka kafirce, annahum ashabun nar, cewa lallai su ɗan wuta ne, masu shiga wuta ne. Wannan yana da ƙira'a biyu, ana karanta shi kalimatu da sigar jam'i, shine ƙira'ar Nafi'u da Ibnu Amir, duk sun karanta shi da kalimatu kamar da adaran mai karanta da sigar jam'i na mu'annasus salim. Baqun kuma sauran qurra'u sai suka karanta shi wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika, kalimatu rabbika. To kaga shi kuma da ifradi kenan. Ire-iren waɗannan mun wuto su da yawa. Kalmar azaba ta zo da lafazin ƙaulu, ta zo da lafazin kalimatu, ta zo da lafazin kalimatu, duk wannan ya zo a Alƙur'ani kuma fassarar su ɗaya ce. Kalmar azaba ita ce ma'ana, kaman laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, wa haqqa alaihimul qawlu wa yahiqqal qawlu alal kafirin. Duk inda Allah ta'ala ce qawlu qawlu a nan, to ana nufin zance na azaba, ko da siga kalimatu, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun hatta yarawul azab al alim, ko kuma da lafazin jam'i a wasu wurare. To duk da inda aka ce qawlu ko kalimatu ko kalimatu, abin da ake nufi kalmomi na azaba. In muka tafi wasu ayoyi sai su fito mana da ma'anar ƙaulun nan da ma'anar kalimatun nan da ma'anar kalimatun nan. Ayoyin da kansu za su watan fassara mana. Kamar misalin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, watammat kalimatu rabbika, watammat kalimatu rabbika, kalmar azaba ta Ubangijinka ta cika. Micece? Sai ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wani wuri ya ce walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kaga an fahimci abin da qawlu, an fahimci abin da ar kalimatu. Wani wuri kuma da sauransu dai duka, cewa kalmar azaba watan ta Ubangiji ta tabbata watan akan waɗannan da suka kafirci, alladhina kafaru annahum ashabun nar, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaga mala'ikun nan da suke ɗauke da al'arshi, mala'ikun da suke ɗauke da watan al'arshi, aka ce su huɗu ne cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Watan su huɗu ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu, da wanda suke gefe-gefe, min almala'ikati, na mala'iku, su ne karobiyin, bi annahum yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tsarkake Ubangiji ga barin duk abin da bai dace da shi ba, dukkan abin da yake tawaya ne a danganta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aikin waɗannan mala'iku tasbihi ga Allah, tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga barin dukkan naƙa'isu, sannan kuma tare da gwama godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan sifofinsa waɗanda ya cancanci yabo. To wannan su ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Kafin ranar tashi alƙiyama su huɗu ne, amma zuwa ranar tashi alƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da su takwas. Don haka yake cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, sun koma su takwas. Amma kafin alkiyama mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi watan su huɗu ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan alladhina yahmiluna al'arsha, kaga waɗannan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, wa man hawlahu, da waɗanda suke daura da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala watan akan wannan halitta mai girma, ita ce al'arshi. Al'arshi ana ce da shi a azamu makhluqatillah, mafi girman halittar Allah shine al'arshi, ma'ana wajen girma da kambamawa da sauransu. Amma a daraja da matsayi Ai a halittar Allah kan babu kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin wannan domin nuna girma da ƙasaita da cikar ƙudurarsa, cewa ya halicci al'arshi, kuma mala'iku huɗu ke ɗauke da al'arshin nan kafin ran tashi alƙiyama. Zuwa ran tashi alƙiyama kuma sun zama su takwas suke ɗauke da al'arshin nan ranar tashi alƙiyama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, watan daga cikin aikin waɗannan mala'iku suna istighfari ga muminai, cewa suna istighfari ga muminai, suna nema muminai gafara, shine yu'minuna, suna imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, gasgata kadaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, kuma suna neman gafara ga muminai, ma'ana suna neman Allah ya gafarta ma muminai, aikin su kenan, yatlubuna al-maghfirata li abna'i adama, suna neman gafara Allah ya gafarta wa muminai ɗiyan Adamu. Aka ce hikimar da ke cikin Allah ya lizimta ma mala'iku nema ma muminai gafara, ranar da Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, mala'iku sun ce a ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, har ya zuwa ƙarshe. A'a Ubangiji, yanzu ka sanya masu aiki kaza, masu aiki kaza su zama halifa a bayan ƙasa, wato su yi taɓanna kenan ya Ubangiji. To wannan abun da suka yi, Allah ta'ala ce sun san abin da na san abin da ba su sani ba. To don haka sai Allah ya lizimta musu, tunda sun yi magana ɗiyan Adamu, ɗiyan Adamu ba su sani ba, to kamar sun yi da su ne. To saboda haka sai Allah ya lizimta musu nema ma mumini daga ‘ya'yan Adamu gafara, cewa don haka sai ya zama sunna wanda duk ya yi giban wani ana so ya nema mashi gafara a wajen Allah. Allah na yi da wani, Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mishi, kuma sai Allah ya gafarta mishi, kuma kai ma da ka nema masa gafara sai Allah ya gafarta maka. To aka ce shine dalilin cewa wa yastaghfiruna lil ladina amanu. Wasu kuma suka ce a'a, matsayin ɗiyan Adamu ne a wajen Allah, ko ba wani abu, ko ba wannan ƙabiya ba ta faru ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ɗiyan Adamu da sa mala'iku su riƙa nema musu gafara, saboda su mala'iku ba su taɓa laifi ba, ba sa laifi, ba su saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, don haka bakunan su masu tsarki ne. Sai Allah ta'ala ce su riƙa nema ma muminai gafara. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna nema ma muminai gafara, suna nema muminai gafara, cewa Allah kai gafara ga waɗanda suka yi imani. Wannan sai zamo yana fito mana da ma'anar hadisan da aka ruwaito a sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, irin hadisin Bukhari, cewa mala'iku suna salati, ma'ana suna addu'a, an fassara shi da addu'a salati din ga muminai. Idan mutum ya tsaya yayi azhar ko yayi magriba, ya jira har isha'i, yana nan mala'iku na nema mashi gafara wajen Ubangiji, suna ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. To sai wannan ayat ta cewa mala'iku na nema ma muminai gafara sai ta fito da abun ƙarara, cewa wa yastaghfiruna lil ladina amanu, cewa mala'iku na nema muminai gafara, ga ma abin da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka ishi komai a wajen rahamarka, ka ishi komai a wajen iliminka. Aka ce wannan tamyizi watan yana nuni ne muhawwalun an fa'ilin ne, ai wasi'at rahmatuka kulla shay'in, wasi'a ilmuka kulla shay'in, sai aka ce wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilman. Ya Ubangiji, ka ishi komai a wajen rahamarka, ma'ana rahamarka ta ishi komai, iliminka ya yalwaci komai. Faghfir lil ladina tabu, ya Ubangiji kai gafara ga waɗannan da suka tuba daga shirka, suka tuba daga miyagun ayyuka, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkinka, shine addinin musulunci, wa qihim azabal jahim, ya Ubangiji ka kare su, ka kiyaye su daga azabar wuta.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da hikayar addu'ar da mala'iku ke ma masu imani. Ya ishi masu imani farin ciki da alfahari cewa mala'ikun Allah na musu addu'a. Mala'ikun Allah suna musu addu'a. Don haka Shehu radiyallahu anhu ya kawo wata hikaya a nan, ya ce wani bawan Allah ya je wajen wani salihin bawan Allah ya ce, ina so kai man addu'a, kai man addu'a, ka nema man Allah ya gafarta mani. Sai bawan Allah ne ya ce, ai sha kurumin ka, wannan abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, kai dai yi imani da Allah. Amin billah, kai imani da Allah, wa yastaghfiru laka man huwa khairun minni. Yace ai ba ni ba, wanda ya fi ni ma zai nema maka gafara wajen Allah inda ya kai imani. Saboda kaga can wa yastaghfiruna lil ladina amanu, to ishara ce zuwa gare shi, wanda ya imani ya sifantu da wannan sifa ta imani, to mala'iku na nema masa gafara. Don haka wannan salihin bawan Allah ya ce, ai kai fita batun ma wani abu, kai dai imani, in kai imani mala'iku ma waɗanda suka fi mu za su nema maka gafara a wajen Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da hikayar addu'ar da mala'iku suke yi, rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum, ka shigar da mu'minai, jannati adnin, aljannan nan ta zama, allati wa'adtahum, wannan da kai musu alƙawalin cewa watan in sun bi ka za ka ba su. Wa man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ai kaga alƙawali ne Allah yayi ma duk wanda ya kaza, wanda ya ji tsoro na zan bashi aljanna, wanda ya kaza zan bashi aljanna. To wannan aljanna ta zama wadda kai musu alƙawali, ya Ubangiji, wa adkhilhum, ka shigar da su ita. Wa man salaha min aba'ihim, ba su kadai ba, da waɗanda suka zamo nagartattu daga iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zurriyansu, innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, kai ne marinjayin sarki, alhakimu, gwani a cikin aikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda fadlarsa da rahamarsa, in ya shigar da mumini salihi aljanna, ya daga darajarsa madaukakiya, zai diba bai ga baban shi ba, sai ya ce ina baban shi yake? Kuma baban nashi ya shigo aljannar, amma darajar tasu ba ɗai ba. Sai a ce a yana wani wuri shi ma cikin aljannar, matsayin shi bai kai naka ba. Sai ya ce a yana so ya zama yana ganin baban shi. Sai Allah ta'ala ce a ɗauki baban nashi a je mashi da shi can su zanna tare. Saboda mi? Saboda Allah ta'ala bai son ɓacin ran bawansa mumini. Haka ma wani ya ce to ai shi bai ga iyalin shi ba. Aka ce su ma sun shigo amma ba su nan, matsayin ku ba ɗaya ba, don haka aljanna ka tana sama da tasu. Ya ce a'a, yana so ya zama ga shi ga iyalin shi yana ganin su, su ma sai a ɗaukaka darajar su saboda Allah ya daɗaɗa ma zuciyar mumini. Haka shine ma'ana wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul Hakim. Wa qihimus sayyi'at. Ya Ubangiji Allah, mala'iku fake wannan addu'a, ya Ubangiji Allah ka kiyaye watan muminai dukkan abin da yake mummuna ne, balle su je mummunan gida. Yadda suka yi imani, to Allah ka kare su miyagun ayyukan da za su kai su ga azaba. Wata fasara kuma, waqihimus sayyi'ati, ka kare su, ka kiyaye su daga azaba. Wa man taqis sayyi'ati, ya Ubangiji, duk wanda ka kare shi daga fadawa cikin miyagun ayyukan da ke wajabta azaba, ko ka kare su daga fadawa cikin azaba, yawma idin, ranar tashi alkiyama, faqad rahimtahu, haqiqa kaji kansa. Duk wanda ka kare shi daga azabar wuta, kaji kansa. Da wa zalika huwa al-fawzul azim. Wa zalika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da bawa daga azaba, ya shigar da shi rahama, huwa al-fawzu, shine babban rabo, al-azim, mai girma. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza. Watan duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nisantar da shi daga wuta, ya shigar da shi aljanna, to faqad faza, haƙiƙa ya samu babban rabo. To shine ma'anan wa zalika huwal fawzul azim. Samun aljanna, samun rahmar Ubangiji shine babban rabo. Allah ya ba mu babban rabo. Alhamdulillah, a nan za mu kwana a karatunmu na wannan shekara. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka fara farkon Ramadana, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cikin baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa, sai gashi yanzu mun zo kuma watan ƙarshen inda za mu aje wannan karatu. Ubangiji Allah ka yi mana muwafaka. Dukkan abin da muka karanta, Allah ya mana muwafaka da shi. Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Dukkan abin da muka saurara, na kusa da na nesa da suka saurari wannan karatu, Allah ya sa ya zamo dalilin tsira gare su duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dukkan abin da muka karanta na umurnin Ubangiji, Allah ka azurta mu aikatawa, Allah ka azurta mu ɗabbakawa, Allah ka azurta mu imtisali. Dukkan abin da muka karanta na hani na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangiji Allah ka azurta mu hanuwa, Allah ka azurta mu nisanta daga dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba. Alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya sa mu yi farin ciki da wannan karatu, Allah ya sa mu yi farin ciki da wannan karatu. Duk wanda ya saurari wannan karatu, Allah ya sa ya farin ciki da shi gobe kiyama. Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillah, kamar yadda duk lokacin da muka kai ƙarshen karatu, mukan ɗan ware wasu mintota domin mu yi junanmu nasiha, mu faɗakar da junanmu akan fadlar wannan wata da muke ciki, da inda muka keto, da kuma inda za mu, da wani guzuri ne muka yi a cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, wannan wata mai ɗaukaka. Don haka wannan wata ne mai girma da daraja da fadla, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bonanza na rahama, watan ka aikata abu ɗaya, Allah ta'ala ya lunka maka sau 70, wanda inda ba cikin Ramadana ba ne ba za ka samu wannan ba, lada ɗaya za ka samu, amma a lunka maka 70 saboda alfarma watan Ramadana, duk ibadar da ka yi. To yau wannan watan ne muka yi kwana 27 a ciki, yau gashi yana ban kwana, sauran kwanuka kaɗan. Don haka wa'inna darussa ne za mu riƙa ko Ramadana ya wuce? Kamar yadda muka sha bayani, farkon watan Ramadana mun yi nasiha, mun wa junanmu nasiha cewa shi watan Ramadana kaman wata ne na watan horo. Abinda ake ce ma horo, tarbiyyantarwa, ba da training. Kaman wata ne da Allah ya hore, ya ware shi ba don komai ba sai don masu imani su je su yi training, su ɗauki horo na kyawawan ayyuka, kyawawan ayyuka, aikin alkhairi, tsayuwa akan tsoron Allah, tausayi, jin ƙai, sabon wa gabbai da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, karatun Alƙur'ani, tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sa magaɓuɓɓa takunkumi, duk abin da zai jawo matsala an sa magaɓuɓɓa, baki, ido, kunne, hannuwa, farji, sawaye, duk waɗannan abubuwan gaɓuɓɓan an sa musu takunkumi a cikin azumi. To wannan abin da ake so, dukkan abin da muka ɗauka a cikin wannan wata mu ɗore har wajen Ramadana. Tarbiyyar da muka samu a cikin watan Ramadana ya zamo ta ɗore har mu sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Safa'in da muka samu na ruhi a cikin watan Ramadana ya ɗore har mu haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka abubuwan da muka guda a cikin Ramadana, Ubangijin da ya haramta su yana nan ko ba Ramadana. Ubangijin da ya haramta su yana nan ko ba Ramadana. Ayyukan da muka kankame muna yi na ayyukan alkhairi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya umurci a yi kuma yake sakayya a kansu yana nan, watan baya gushewa, kuma sakamakonsa yana nan bai gushewa. Saboda haka tarbiyyar da muka samu na haƙuri a Ramadana, na taƙwa a Ramadana, musabara, juriya a Ramadana, iffa, kamun kai a Ramadana, kyautatawa a Ramadana, rangwame a Ramadana, ciyarwa saboda Allah a Ramadana, muraƙaba, kullum bawa ya riƙa jin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da yana kallon shi.
Don haka ba zai yi abin da Allah bai so ba. To wannan muraƙabar da muka ɗauka, mu zarce da ita har wajen Ramadana. Sannan ɗabbaka ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da muka kwaikwaya a Ramadana, cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To waɗannan ɗabi'un mu yi guzurin su a cikin watan Ramadana har wajen Ramadana. Sannan ‘yan uwa, mun yi kwana kusan 30 muna karanta littafin Allah, wanda Allah ya aiko Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da shi. Wannan littafi mai tsarki, wannan littafi shiriya, wannan littafi haske, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da wani littafi da ya kai shi ba. To wannan babbar rahama ce Allah ya mana. Muka yi kwana 30 muna karantawa, tare da kullum muna karanta Alƙur'ani, amma kwana 30 a karanta shi, a fassara, a karanta ba fassarawa, a karanta da tadabburi. To duka waɗannan abubuwa akwai darussa a cikin karatu Alƙur'ani. Akwai darussa, musamman muhimman darussa shine husnul adabi ma Allahi wa husnul adabi ma Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kyautata ladabi tsakanin bawa da Allah. Babban darasin da ake koya cikin karatun Alƙur'ani, kyautata ladabi tsakanin bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana bawa ya kyautata ladabinsa tsakanin shi da Allah, ya kyautata ladabi tsakaninsa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ana dai ji yadda in an zo fassarar wani abun da ke da alaƙa da janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ana kaffa kaffa, ana taka tsantsan, ana kaffa kaffa, ya za a yi a fassara shi ya yi daidai da makamin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da matsayinsa bisa ga fassarar waɗanda suka gabace mu. Domin mi? Domin an koyi ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin karatu Alƙur'ani. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani bai koyi ladabi ba ga hadaran manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba a san inda zai samu inda zai koyi wannan ladabin ba. Domin babu littafin da ya karantar da yadda za a yi mu'amala da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mu'amala ta girmamawa da ladabi. Muna dai ji yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijinsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, amma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin cikar uslubi da ke karantar da ladabi. Domin me? Domin dukkan mu mu kwaikwayi wannan daga cikin Alƙur'ani. Don haka girmama haƙƙin Allah yana daga cikin manya-manyan darussan da muka koya a cikin karatun Alƙur'ani. Girmama haƙƙin Allah. Menene haƙƙin Allah? Sunna ta tabbatar mana shine an ta'buduhu, an tuwahhiduhu, wala tushriku bihi shay'a. Ya ce wa ma haqqullahi alal ibadi, menene haƙƙin bayi, watan haƙƙin Allah akan bayi? Yace haƙƙin Allah akan bayi su ɗayanta shi, kada su yi masa shirka. To wannan babban darasin da muka kwaikwaya, kiyaye haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kiyaye haƙƙin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da jin nauyin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da wa'aztuwa da abin da Alƙur'ani ke mana wa'azi da shi. Wa'aztuwa, Alƙur'ani ya taho domin ya tsame mu daga jahilci zuwa ga tudu na ilimi, ya tsame mu daga duhu na kafirci da shirka zuwa ga haske da tudu na natsira, na mun tsira, watan na imani, watan da haske na shiriya. Abinda Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan don yayi. Don haka waɗannan wa'azozi da muka yi ta karantawa a cikin wannan wata, mu sanya can Allah duk mun karanta. Saboda haka mu kula da waɗannan wa'azoza da muka watan karanta, an ta kissanta mana al'ummatan da suka gabata, ga yadda suka yi, ga yadda aka yi musu. To waɗanda suka kafirce ɗin, mu nisanci abin da suka aikata, balle a yi mana abin da aka yi musu. Wannan shine babban watan darasi. Sannan muraƙaba watan da watan a cikin karatun littafin Allah. Muraƙaba, kullum bawa ya riƙa jin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da shi. Sannan kuma kamar dai da aka saba, watan gudanar da nasiha ta ƙarshe a cikin da ke tasowa yanzu, watan shine inkari ko ƙin ko guje ma sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Matafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda su ne shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To an wayi gari wasu sun ce gaba ɗaya ka cokan ba su yadda da su ba, ba su yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yadda da karantarwa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ba. A su Qur'ani zalla kawai, Qur'ani zalla kawai shi kadai suke da shi. Abinda duk ba Alqur'ani ba, an ce sunna Annabi, aikin Annabi, zancensa, ayyukan da aka aikata a gabansa bai musa ba, duk ba su yadda da su ba, wal iyazu billahi. To kuma wannan guguwa tana tashi, yan ce guguwa ta tashi, to kuma akan isnadi yake, ma'ana akan isnadi yake. Muna da magabata waɗanda su ma suna da magabata, su ma suna da magabata, su ma suna da magabata, har a tuƙe ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk ranar da mutum ya ce ba ruwan shi da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'ana ba ruwan shi da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya yanke igiyar da ta sadar da shi da magabatan shi, zai wayi gari ya ga shi kaɗai yake. To ina tsira ga wanda zai wayi gari ya ga bai da alaka da magabata har ya zuwa Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam? Wannan hadari ne wanda yake babba. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya wajabta mana a cikin Alqur'anin dai, ba wani wuri ba, a cikin Alqur'anin dai. Don haka wanda ya ce ya yarda da Alqur'ani, yan uwa, kuma ya ce bai yarda da sunna Annabi sallallahu ta'ala sallam ba, bai yarda da Alqur'ani ba. Shi Alqur'ani shi yayi wa sunna gurbi a cikin shi. Alƙur'ani ya yi wa sunna gurbi a cikin shi, yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga duk wanda ke ƙaunar rahama Ubangiji, yayi koyi da ɗabi'un manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wani wuri Allah ta'ala ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓa, abin da ya hana ku ku hannu, abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ku ku hannu. Wanda ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu, hayya zuwa ƙarshe. Allah na sifanta bayi na ƙwarai su ne waɗannan da ke biye da sawun Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan ya nuna mana wajabcin riko da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma ita sunna gabaki ɗaya sharhun lil Qur'ani. Ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sharhi al-Qur'ani. Maulamu Shahul Islami wa Sa'adatul Anami a cikin Raf'ul Malami, ka karanta ka ji matsayin sunna Annabi da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yana istishhadi da maganganu a imma shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin Raf'ul Malami yake cewa sun maƙala iz laysati sunnatu illa mujarradu bayanin lil Qur'an. Ita sunna fa ba wani abu ba ne sunna. Yan ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce mujarradin bayanin me Allah ke nufi cikin Alqur'ani, me Allah ke nufi cikin Alqur'ani. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine wanda Allah ya ba lamba ta farko yin bayanin me Allah ke nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun saukar da wannan Alƙur'ani gare ka, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ya Rasulullah, haƙiƙa mun saukar da wannan, su ba buƙatar sai an yi bayani, su sun wadatu da Alƙur'ani da ya zo da shi, ba sai ya yi bayani ba. Yanzu don Allah wanda ya faɗi haka ya yarda da Alƙur'ani? Bai yarda da Alƙur'ani ba. Alƙur'ani ne ya ce manzo Allah litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To duty inda Allah ya ɗora ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayanin Alƙur'ani, muhimmar da Allah ya ɗora ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bayanin Alƙur'ani, wasu sun ce ba sai yayi ba, ya bar su da Qur'ani tunda ya zo musu da shi. To kaga akwai hadari. Wallahi duk wanda ke tunanin zai bauta wa Allah amma ya tsantsami Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da karantarwar saka cokam, kuma zai yi addinin Allah, to ya daina rudin kansa. Abinda ba zai yiwu ba ne. Ba wanda ya isa ya bauta ma Allah ba tare da karantarwar manzon Allah ba, wanda ya isa ya bauta wa Allah ba tare da wasiɗan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya aiko mu duk duniya gabaki ɗaya, kuma karantarwarsa Allah ta'ala ya ce kowa ya riƙa, kowa ya riƙa. Kuma manzo Allah ne mai bayanin me Allah ke nufi cikin Alƙur'ani, da ya ce wuri kaza kaza, da ya ce kaza me yake nufi. Don haka ayyuka da zantuka Da taqrirat na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ba su ne sunna ba, to suna bayanin Alqur'ani, dukkan su bayanin Alqur'ani suke yi. Don haka ƴan uwa, kamar yadda na ce, kar mu yadda mu tsinka igiyar da ta haɗa mu tsakaninmu da magabatanmu. Magabatanmu watan riƙe suke da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Maulana Shehu Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, sahibul qurbi wat tadani, duk wanda kaji yayi tarjama sa, yayi ta'arifin sa, sai kaji ya tabbatar masa da cewa watan wa muhadasatul aqyasi biman uqbira min al ulama'i was sulaha'i bi Fas. Littafi ne mujalladi 5, waɗanda manya-manyan malamai da salihan da aka yi aka rufe su a Fas, nan suka yi wafati a Fas, aka yi littattafai kansu. To da ya zo tarjama Shehu Tijani, yana cikin al'ulama'u as-sulaha waɗanda aka rufe su a Fas. To da ya zo tarjama Shehu Tijani, kaji yadda yake tarjama Shehu Tijani, jabalus sunnati wad dini, haka yake ce shi, margamargan dutse wanda yake watan tsananin riko da sunnan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, tsananin rikonsa da Bukhari da Muslim, tsananin rikonsa da Bukhari da Muslim, da karatun da ya na Bukhari da Muslim, da karantarwar da ya da Bukhari da Muslim, hatta kai ga malamai na ganin da Bukhari da Muslim za su ɓace, Maulan mu Shehu Tijani zai sake mai da su, saboda lizimta shiga watan Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da sauran sittu sahihin bayan lizimar shiga Alqur'ani. To yau ina za mu, miye alakan mu da wanda ke zagin Sahihul Bukhari ko yana zagin Imam Bukhari ko Sahih Muslim ko waɗannan a'imma su Imam Malik da sauransu, ana faɗa musu miyagun maganganu? To wannan matafiya ba mu da alaka da ita. Mu sani, duk mai son ya shirya tsakaninsa da Allah bai da alaka da wannan matafiya, bai da alaka da wannan matafiya. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu yana tsananin dora mu akan riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu lokaci dan ba lacca bace mai wannan maudu'in, amma dai ɗan mintota ne nake so in amfani da su dan in aika sako tunatarwa gare mu. Shehu radiyallahu anhu kullun yana faɗin matsayinsa akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa watan huwal hadiyu hadiyul Mustafa wa siwahu hawan wa dalalun la taqul bi burahu. Shiriyar manzo Allah ita ce shiriya. Duk abin da ba shiriyar manzo Allah ba, kar ka yadda ya ce hawan, son zuciya ne, bata ne, kar ma ka yadda a jaka. Wa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa hamidu. In wani ya ga ya ce ba ruwa, don haka shehu yana shelanta ma duniya shi yana kan riko da sunnan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma ya ce ma ishtu, matuƙar na rayu, fa huwa hamidu, riko da tafarkin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gamsar da ni, ya gamsar da ni. Asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairil khalqi lastu ahidu. A gurguje mu tafi can ga wancan, ya ce haƙiƙa ba za a taɓa gani na ba na bauɗe ga barin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wani wuri sai ka ji shehu ya ce wai menene ma addini? Hal ad-dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Shin wai menene addini in ba Alqur'ani da sunnan manzon Allah ba? Yace ai ba wani abu ba ne addini illa dhikru, sai Alqur'ani, was sunnati allati anil Mustafa sahhat, sannan da sunnar da ku bi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Wa illa, in mutum bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tarawni dahar, za ku ganni watan matuƙar zamani jidda bara'i, ina mai matuƙar kuɓuta da mutum, in ce ba ruwana da shi, ban da alaka da shi. Abinda shehu ke faɗi kenan. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu fal muhdasatu falala. Kai riko da tafarkin manzon Allah, mutabi'an mazahibahu, kana mai bin tafarkin manzon Allah, fal muhdasatu, kirkirarrun abubuwa waɗanda ba su da asali a Alkur'ani ko a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, falala, kwata kwata kar ka yadda ka jawo. Kaga Shehu radiyallahu anhu tuntun ya ce mana ashe sunna sak tam, bid'a sam. Haka akan wannan tafarki muke, yan uwa. Saboda haka irin tsananin kular da shehu yake, babu lokaci, babu lokaci, amma mu faɗaka, mu san halin da muke ciki. Yadda ake karatun tafsiri A cikin azumin Ramadana haka shehu ke karatun Bukhari, Sahihul Bukhari a Ramadana. Tun da aka ce Ramadana ya shigo, a yi tafsiri, a yi Sahihul Bukhari, a yi tafsiri, a yi Sahihul Bukhari, har Ramadana ya ƙare. A ce duk wannan wahalar banza waɗannan magabatan suka yi, wal iyazu billahi. Ne musan abin da muke ciki. Wannan guguwa, kada mutum ya wai saboda su waɗannan da suka ce Ƙur'ani zalla suna da alaƙa da waɗanda ba su ɗauke mu musulmi ba, don suna da tsama, ma'ana suna da rashin jituwa tsakaninsu. Wai tun da suna da rashin jituwa da waɗanda suke ɗaukar ba musulmi ba, ko ba ahlus sunna ba ne mu, muna ƙara gode masa subhanahu wa ta'ala. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Abinda muka saurara daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓe.
Tambaya da za a yi.
Na'am. Kafin ambaton waɗannan bayan Allah da suka saba ba mu gudunmawa a cikin wannan karatu, akwai an yi tambayoyi haka wanda lokaci ya ƙure ba mu samu amsa su ba. Wala Allah, insha Allah, in Allah ya ba mu lokaci, aron lokaci a mazaunan mu na karatu na mako mako, irin mazaunin Sahih Bukhari da Ashifa da Diwani da sauransu, wataƙila mu amsa lokaci da za a yi bayani dogo. Amma shi musulunci komai ya tsara shi, musulunci komai ya tsara shi. Qada'ul haja tana da adab, akwai ladubba na qada'ul haja. Daga cikin ladubba na qada'ul haja, ɓoyuwa, mutum ya ɓoye inda wani baya gare shi, sannan kuma ya tsugunna. In ya tsugunna, shi ya fi ladabi, kuma shi ya fi kare shi daga watsuwar najasa. Wannan duka dalilai ne da suka tabbatar da yin qada'ul haja, ko da boli ne, watan yi a tsugunne, to shine abin da sunna ta tanada, kuma shine matabbaci, kuma shine yafi karbuwa, shine matabbaci kuma shine yafi karbuwa. Saboda wasu suna ganin an ruwaito wasu hadisai wanda hadisan suna da inkari har a cikin sahabbai, cewa an ruwaito yin boli a tsaye daga shugaba sallallahu ta'ala sallam, waɗanda wannan abubuwa ne waɗanda wasu malamai sun yi inkari shi, matuƙar inkari. Daga cikin malaman da suka yi inkari, babban malama Sayyida Aisha ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha, tace duk wanda ya faɗa maka haka, kar ka gasgata shi, ka ƙaryata shi, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. To a kaddara ma waccan riwaya ta tabbata, misali ta tabbata, to ai saboda shi addinin musulunci yana da mataki mataki. In kana cikin lalura, akwai yanayin da Allah tabaraka wata'ala ya halatta maka saboda lalura kai kaza. Ubangiji har mushe ya halatta a ci saboda lalura. Amma yin fitsari tsaye kan lalura ne, in ta kama, in ta kama kan lalura za a yi. Ka isko wani juji, duk najasa ne wurin, in ka ce ka tsugunna ka yi yadda kake qada'ul haja a tsugunne, ba za ka iya tasowa ba, sai ka taso da wata najasa a tufafinka. To ka ganin ta ayyanar qiyam, za ka ce yi tsayen ya zama dole. In shi ma ba zai riƙa faltso maka ba, shi ma ba zai riƙa faltso maka ba, to ta ayyanar qiyamu. Kaga a ba taimaka akan tabbatuwa wannan karatu, musamman waɗanda suka ɗauki nauyi yaɗa shi a kafofin yaɗa labarai, a irin su rediyo da gidajen talabijin da social media da sauransu ne, duka sun ɗauki nauyin watan isar da wannan saƙon Allah a waɗannan kafafe. To ba za mu gushe ba, muna yi musu addu'a da kuma fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Na ɗaya shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara, shine Dr. Dauda Lawal Dare. Yana ɗaya daga cikin waɗanda musamman ma kusan duk kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da na talabijin, na cikin gida da na waje, ma'ana na wani jiha, to duka gwamnatinsa ta ɗauki nauyin watan watsa wannan karatu da isar da shi a kafafe. Don haka ba za mu gushe ba, tun kafin ya zama gwamna yake ɗaukar wannan tafsiri a gidan talabijin na Gamji da gidan rediyo na Gamji. Don haka Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Abubuwan da yake da sunan abin da zai zamo alkhairi ga al'umma, ya zamo ci gaba, tausayawa ga al'umma, Allah ya aza shi akan wannan alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai honorable commissioner lamuran a ƙananan hukumomi da sarautu, shine watan Injiniya Ahmad Garban Yandi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Irin tsayuwarsa Akan kula da lamuran addini, musamman da wannan karatuttuka duka da ake yi, shi ma ya ba da gudunmawa kuma yana kan bayarwa, Allah saka mashi da alkhairi. Da kuma Honorable SA, shine Malam Bello Isa Al-Mufti, mai ba gwamna shawara akan lamuran addini, kuma duka waɗannan tsare-tsare suke gabatar da su, Allah saka mashi da alkhairi. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ta hutar da shi ba dan ya ce ya huta ba, Allah saka mashi da alkhairi. Akwai His Excellency watan Senator Abdulaziz Yari a Marafan Sokoto, Allah ya saka mashi da alkhairi. Alkhairan da yake wa al'umma da kula da ciyarwa da yake yi da tufatarwa da yake yi ma marayu da sauransu, Allah ya saka mashi da alkhairi. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai kuma His Excellency Alhaji Muhtaru Shehu Idrisu, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Alkhairan da yake yi, ciyar da almajirai da sauransu duka, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Kabiru Mahmudu Sarki, Allah ya saka mashi da alkhairi. Hidimar da yake ma wannan makaranta da kuma wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Ambassador Alhaji Kabiru Musa Yaro, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai Alhaji Bashir Ahmad Jariri, akwai Malam Mustafa Sule Gambari, akwai Alhaji watan Ak Alhaji Ibrahim Agigi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Badamasi Bature na Janar Aliyu Gusau, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai Alhaji Modibo Aminu Marafa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai kafafen yada labarai waɗanda ana gani tunda aka fara karatun nan suke tsaye ga ɗaukar wannan karatu suna yaɗa shi akan tafsiri, waɗanda suke faɗi tashi su ga dukkan abin da watan wannan watan karatu yake nema an samar da shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Honorable Alhaji Kabiru Ahmadu Mai Fales, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai Alhaji Dahirun Hasiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan kuma dukkan kwamitota, Allah ya saka musu da alkhairi. Dattijan da muke tare da su a wannan mahalli, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ja kwana. Yadda muka sha wannan karatu tun daga farkon wannan wata har zuwa yau, Allah Ubangiji ya azurta mu amfani da abubuwan da muka ji, Allah ya azurta mu hannuwa da hannun da muka ji, Allah ya ƙara wa Shehu Malam Mansur lafiya. Neman addu'a ga Malam Fatahu ɗan kasuwa wanda ke bakin kasuwa tsohuwa, ya aiko wa malam da katam na ruwa da kuma naira 5,000, a yi ma Malam Aminu Balarabi addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Haka kuma Inna Di malam ta aiko da sadakar naira 1,000, tana neman addu'a ga 'ya'yanta. Haka wani bawa Allah ya aiko da sadaka 500. Iyalan Alhaji Kabiru Sani na gidan Shehu Malam Dango su aiko su ma suna bara addu'a da sadakar naira 500. Haka wani bawa Allah shi ma ya aiko da sadakar naira 500. Haka wani bawa Allah Salisu Usman daga Birnin Magaji ya aiko da sadakar naira 1,000. Wani bawa Allah 500, wani bawa Allah shi ma 500, wasu bayan Allah naira 850, wasu bawa Allah naira 700, wasu bayan Allah naira 500. Alhaji Ahmad Sada, kamar yadda ya saba, wanda tun daga farkon Ramadana har zuwa yau kullum sai ya ba da hadiyarsa ga wannan mazauni, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma ya aiko kamar yadda ya saba naira 1,000. Haka wani bawa Allah ya aiko da sadakar naira 400. Haka Malam Harazumi na Shu'aban makaranta shi ya ba da sadakar naira 500. Haka wani bawa Allah shi ma ya aiko da sadakar naira 2,000. Wani ya aiko da sadakar naira 500, wani ya aiko da sadakar naira 200, wani ya aiko da sadakar naira 500. Haka Malam Aliyu mai keke ya kawo sadakoki sun kusa kai 3,000 da wani abu, duka suna neman addu'o'i daban-daban kamar yadda aka saba, insha Allah rabbi. Muna da ragowar minti 4 wanda duka har addu'a insha Allah rabbi.
Alhamdulillah, kafin addu'an nan dai, 'yan uwa, tunatarwar da muka saba yi, mu riƙe addu'a. Ƙasanmu tana tsananin buƙatar addu'a a wannan lokaci. Wannan yanki namu na arewa na tsananin buƙatar addu'a. Mu dage da addu'a, kar mu ba addu'a. Wallahi ba mu da wani makami, ba wata gwamnati da za ta iya kare mu sai addu'a. Mu riƙe addu'a, ba wasu wanda za su kare mu sai addu'a. Sannan kuma waɗanda suka yi ma malamin mu haka, to mu tsaya mu yi karatun ta natsu. Babu yadda za a yi mu zaɓi duk wanda zai kama shaikhin ɗariƙa mai shekara 75 ya kulle shi zulman wa udwana, ba gaira ba dalili, har yanzu ba a faɗi menene Sheikh Malam Sani Khalifa ya yi ba, sannan a ci gaba da tsare shi. Ba wani kafar da ta ce ga laifin shi, kuma a ci gaba da tsare shi. An roƙa, an yi lalama, shugabanninmu sun sa baki, sun yi lallashi, sun yi lalama. To kuma shi kenan sai mu ci gaba da wulakantar da kanmu, To lalle mu shirya yadda za mu kwaci kanmu daga hannun azzalumai.
Tabbas.
Mu shirya yadda za mu kwaci kanmu daga hannun azzalumai. Kowa ya karkaɗe rijistarsa, duk wanda bai rijista ba ya yi ƙoƙari ya rijista, wanda tashi ta ɓace ya yi ƙoƙari ya zama ya yi, domin da wannan makamin na rijista da kuma addu'a za mu kwaci kanmu daga hannun azzalumai. Allah ya kare mu, ya kiyaye.
Amin.
Sai addu'a.
Za mu gabatar da Khalifa Sheikh Surumbai na Shehu Malam Ali Mai Kanti domin ya fara gabatar da addu'a ta farko insha Allah.
Bismillah, karamakallah.
A lokaci takaitacce.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Dan uwa, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan zamani, a wannan jiha, ya fito mana Shehu Malam Mansur makaranta a wannan gari namu mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu imani, Allah ka ba su haƙuri da juriya da yafiya da wa ali. Kamar da aka nema na addu'a, hakika jihar nan, jihar ta mu suna cikin matsala. Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana maganin su. Bayan Allah da hannu a zaman bayan kai, Allah ka masa maita, Allah ka masa maita, Allah ka masa maita. Wannan kuma kafirai da su kullo mana neman sai su rushe musulunci, ya Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allahumma dammir tadmira. اللهم إن الأمر علينا سنة إنما الأمر علينا علينا وسألنا الآمين يا ولي ما
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai Shehu Malam Ahmad, Malam gabatar.
صلى الله تعالى عليه وسلم.
اللهم صل على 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 صل على صل على Mu na wannan jiha tamu da sauran jihohi, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah ya taimake mu da biyar gurabun su. Albarkan wannan wata da muke ciki da wayannan kwanuka masu albarka, Ubangiji Allah ka sa muna cikin bayan ka wanda ka yanta, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya roki wannan du'a'i akan wannan mugun bawan Allah da aka tsare, Ubangiji Allah ka bashi mafita, Allah ka bashi mafita. Ya Allahumma salli salatan kamil wa salli salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tahallu bil tanfarij bil qurab taqada bil hawaij tanal bil ghaib wa husnul hawatim wa zil qalbi ma bi jahr karim wa ala alihi wa sahbihi kullu man wa nafasin ba'da kulli ma'lumin laka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ka ba jihar mu zaman lafiya, Allah ka ba ƙasar mu aminci. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Halin da ɗan uwan mu suke ciki a ƙauyuka da dazuzzuka da birane da hanyoyi, mawuyacin hali, Ubangiji Allah ka ɗauke musu, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Ƴan uwanmu da suke hannun waɗannan miyagu, ya Ubangiji Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su mafita, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su mafita, Allah ka kuɓutar da su. Wannan yanki namu na arewa, Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka kare mu, ka kiyaye mu daga dukkan tanadin da kafirai suke mana. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana addinin mu, ka kare mu, ka kare mana addinin mu, ka kare mana al'umman mu. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk yadda lokaci ya juya, Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya, Allah ka tabbatar da mu akan istiqama, Allah ka tabbatar da mu akan istiqama. Magabatan mu Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Ka lulluɓe su cikin rahama, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Su Sheikh Malam Haruna Hizbur Rahim, Allah ka ba su lafiya, da sauran duk marasa lafiyar mu da suke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da Sheikh Malam Bello Kanwa, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, da sauran duka marasa lafiya mu da ke asibiti da na gida, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba mu lafiya, farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara marayuwar mu albarka. Idan cika mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ka azurta mu husnul khatimati bijahi sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bijahi Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.